To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin. Allah ya taimaka mana, ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Alfarma sayyidul wujudi, imamul mursalina, manzona Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, muna tare da Sheikh Ibrahim ibn Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Ibrahim dan Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Muna tare da shi insha Allahu akan abin da ya faru a cikin ƙasar Najeriya so far, ina muka kai, ina muke ciki, ina kuma za mu tafi insha Allahu akan almajirai da ke ƙasar Najeriya, a samu musu 'yancinsu. Najeriya gari ne da ya kamata a ce peace yana reign cikin wannan gari. Yasa insha Allahu za mu zo da Sheikh Ibrahim dan Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi insha Allahu. Na ganka Abdallah Abdulhamid, na ganka.
Waidi kabira Allah mata ya domin Allah.
Ka ji sautin almajiri na malam mai ɗan tsaki, allo mai tawada, mai alkalami da holamar rubutun kundi, mai ƙoƙon bara na gaban alaramma. Almajiri ɗa mai cikakken yanci, mai buƙatuwa da samun hurriya kamar kowane ɗan ƙasa. Almajiri ɗan ɗan da ya jome, rashin uwa da uba ba don mutuwa ba. Babbar manufar hadafinsa tabbatuwar samun tilawar Alƙur'ani ta hanyar rubutu da karatun allo. Ɗan almajiri ya jure zaman tsangaya, ya je tiskali, ya yi hidima wa uwar ɗaki. Almajiri ya yi koɗan kanzo don neman kalace, ya ci gajala, ya ci jago-jago, ya ci yana toti don ya guje ma farmakin yar Gusau. Almajiri tun yana matakin ƙolo ya yi barbaro, ya yi babbaku, ya yi biye, har ya je jiji biri mazomin gardi, ya yi sa to ya zamo alaramma. Almajiri ya zamo gangaren gwani na gwanaye. Oho, ya zamo dake ɗan gari a Alƙur'ani tun daga basin mi'ara har ya san kuri ya san kunsa. Almajiri.
Da Allah masu kira na, ku daina kira, ku daina kira saboda Allah.
Shi ya samu hanya ɗaya tilo na rubuta Alƙur'ani ba tare da ya kwafa ba ko dubawa. Kaga kenan ya ba da gudunmawarsa cikin al'umma, almajiri. Amma yau shi ya zama abin tsangwama cikin al'umma. Ya ɗan uwana, kar ka ƙi almajiri, ka so almajiri, ka taimaki almajiri, ka ba da gudunmawarka wajen ci gaban almajiri. Ina ƙungiyoyi ko hukumomin gwamnati, ya zama wajibi a gare mu mu taimaki almajiri. Kar mu mance da irin gudunmawar da almajirai ke badawa wajen addu'o'in neman zaman lafiya a ƙasa. Almajiri ɗan ƙasa ne. Wannan saƙo ne daga mai ƙaunar almajiri, Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa.
Waidi kabira Allah mata ya domin Allah.
To jama'a, insha Allahu za mu zo muku da Sheikh Ibrahim ibn Sheikh Dahiru Bauchi. Don Allah masu kira su daina kira, ban san abin da yasa masu kira muna program haka kuke kira ba.
Ka ji sautin almajiri na malam mai ɗan tsaki, allo mai tawada, mai alkalami da holamar rubutun kundi, mai ƙoƙon bara na gaban alaramma. Almajiri ɗa mai cikakken yanci, mai buƙatuwa da samun hurriya kamar kowane ɗan ƙasa. Almajiri ɗan ɗan da ya jome, rashin uwa da uba ba don mutuwa ba. Babbar manufar hadafinsa tabbatuwar samun tilawar Alƙur'ani ta hanyar rubutu da karatun allo. Ɗan almajiri ya jure zaman tsangaya, ya je tiskali, ya yi hidima wa uwar ɗaki. Almajiri ya yi koɗan kanzo don neman kalace, ya ci gajala, ya ci jago-jago, ya ci yana toti don ya guje ma farmakin yar Gusau. Almajiri tun yana matakin ƙolo ya yi barbaro, ya yi babbaku, ya yi biye, har ya je jiji biri to ya zamo alaramma.
Jama'a, muna kiran malam kenan, mu samu malam mu zo mu fara wannan program
Almajiri ya zamo gangaren gwani na gwanaye. Oho, ya zamo dake ɗan gari a Alƙur'ani tun daga basin mi'ara har ya san kuri ya san kunsa.
Malam Usman Aliyu, na gaisuwa.
Almajiri shi ya samu hanya ɗaya tilo na rubuta Alƙur'ani ba tare da ya kwafa ba ko dubawa. Kaga kenan ya ba da gudunmawarsa cikin al'umma, almajiri. Amma yau shi ya zama abin tsangwama cikin al'umma. Ya ɗan uwana, kar ka ƙi almajiri, ka so almajiri, ka taimaki almajiri, ka ba da gudunmawarka wajen ci gaban almajiri. Ina ƙungiyoyi ko hukumomin gwamnati, ya zama wajibi a gare mu Kar mu mance da irin gudunmawar da almajirai ke badawa wajen addu'o'in neman zaman lafiya
Jama'a, muna neman malam ya shirya ya ajiye Malam ya shirya, malam ya yi ready, masha Allah.
Wannan saƙo ne daga mai ƙaunar almajiri, Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa.
Waidi kabira Allah mata ya
Masha Allah, malam.
Jama'a, ku saya 1 seconds, mun samu malam, malam na tare da mu. Ku saya 1 seconds, za mu zo da malam kenan jama'a, 1 seconds kuma ku samu da haƙuri nan da minti kaɗan. To jama'a, malam na kan layi. Jama'a, duk wayanda ke ganin malam da kyau, shi su zana mini yes. Duk wayanda ke ganin malam da kyau, insha Allahu, sha zana mini yes. Amma kan malam yayi magana, akwai wani zance na Maulana Sheikh Dr. Dahiru Bauchi da yayi da nake son in saka muku ku fara jin wannan, sa'annan mu fara program da malam. Jama'a, kowa na san alhamdulillah, kowa na ganin malam kuma kowa na murna da zuwan malam. Insha Allahu, Allah ya sa mu samu abin da muke so lamin lafiya. To jama'a, mu ji Sheikh Dahiru Bauchi a nan.
Ɗan Najeriya ne, duk inda yake zaune gidansu ne. Ba wanda ya isa ya kore shi. To ina ka samu daman koran makaranta Qur'ani wai sai a mai da su gidajensu? To duk wannan rena Qur'ani ne da rena addini da rashin sanin girman Qur'ani da rashin sanin addini yasa ake yin haka. Mu ma masu karatun Qur'ani ƴan ƙasa ne, muna da haƙƙin ƴan ƙasanci. Allah ya taimake mu. Kuma abin da yake ɓata mana rai kake ji ana yayata Alƙur'ani ya riga ya gaya mana, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Wannan aya ita ta ba mutane tsoro musulmi. Wato Yahudu da Nasara ba yadda za a yi su yarda da kai sai sun ga sun same ka, ka bi hanyarsu. To ala kulli halin da mutum ya karatu wajen Bature, ko ka ƙi ko ka so, lalle za ka ɗebi waɗansu halaye na malam. Shi da yake Bature ne malam ɗinka. To sai aka tashi ga mu na Alkur'ani, ga su na wancan hanyar Nasara. Shi ko Nasaran ba sa son musulunci, ba sa son musulunci, sai waɗansu suna da munafurci a cikin kafircin nasu, suna ɓoyewa kamar Ingilishi, ba kamar waɗansu Turawa masu bayyana ƙiyayya ba. To sai muka tashi da su, Nasara ya zo ya ci ƙasanmu, da ya ci ƙasanmu sai ya tadda mu iri biyu. Ga mu musulmi masu karatu, masu karantarwa, masu rubutu, ga waɗanda kuma suke suna nan ba sa karatu, ba sa karantarwa, ba sa rubutu, wataƙila ma ba su da zani, ba su da riga wataƙila. To da Nasara ya zo sai ya buɗe mana makaranta iri ɗaya. Aka ɗauki 'ya'yanmu musulmi da 'ya'yan waɗancan aka zuba su a makaranta. Tare suke karatu, wurin su ɗaya, malamin su ɗaya. Idan lokacin hutu ya yi, shi mai karatun boko wanda ba musulmi ya je gida ana sha'awarsa, ana sha'awar sha'aninsa duka gaba ɗaya. Shi ko musulmi wanda ya je karatun boko ya dawo hutu, "Tashi kai sallah, sai ka ce kafuri, tashi kai sallah." To irin wannan kalmomi suna ɓata masa rai, "Tashi kai sallah, sai ka ce kafuri, tashi kai sallah." To kamun ya gama hutun sai ya ji baya natsuwa, ana damunsa da waɗansu abubuwan da bai saba da su a makaranta ba. To in suka koma makaranta, wannan kafirin ya koma makaranta, shi ma musulmin ya koma makaranta, suna hira. Yaya gida? Gida lafiya. Kowa yana ba da labarin abin da ya gamu da shi a gida. Sai ni in ka yarda in an sake hutu zan raka ka, zan raka ka garinku. Garin su ba a matsa mutane sallah. Shi kenan sai musulmi ya je garin abokin karatunsa wanda ba musulmi ba, sai je huta, ba mai zaginsa, ba mai matsa masa. Ita ƴar sallar da yake taɓawa a gida ma in ya je wancan wurin kila sai ya mance baya yi. To sai suka zama ga aboki ga ɗan uwa. An tambayi Balarabe, wai da abokinka da ɗan uwanka wa ka fi so? Ya ce, ɗan uwana in ya zama abokina. Ɗan uwana in ya zama abokina. To sai ya zama masu fita daga makarantun bokon suna da dangi iri biyu, ga 'yan uwansu, ga abokansu. Kuma ka riga ka ji abin da Balarabe ya ce. To sai ya zama duk abin da sai abubuwan duk sai suka zama iri yadda barkete yanzu ba sa son musuluncin, ba sa son karatun musulunci. Har musulmi shi bai san darajar musuluncin mutum ne ba a cikin su ya rayu ba, a wajen malaman su ne can da almajirai abokansa.
Suka rena musulunci, suka rena malaman musulunci, suka rena sha'anin Qur'ani duka. Suna sa mana suna malaman toka, malaman kwarkwata, malaman gindin bishiya, malaman kaza kaza, haka suna ɓata sunan mutane. Su kuma malaman almajiran musu ma suna ce masu karatun bokoko, ga karatu ba sallah, sai yawan zagin malam. Kowanne dai ana jifan juna. Sai aka ɗauki haka, aka tashi haka kamar yar gaba yar gaba hakan nan. Sai dai wanda ya taso gidan malamai kamar dokta.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, wanda ku ji muryansa kowa ya san shi duk duniya gaba ɗaya. Mutum ne mai girma da muka san shi duk duniya, da ake girmama shi duk duniya gaba ɗaya, shine maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi da muke ta da ya yi wannan magana. Amma akwai abin da yake gudana a ƙasar Najeriya last week, a shekaran jiya na zo na fito, na zo na yi muku magana a nan a cewa a Najeriya yanzu kan wani ya sake fito mana ya ce mana a'a, Najeriya ana demokrasiya, akwai democracy a Najeriya, saboda gaskiya ba mu ga haka ba. Kuma Allah ya sa yau muna tare da babban shehunmu kuma babanmu, kuma yau yana tsaye shine madadin Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kuma shine chairman na Sheikh Dahiru Bauchi Foundation. Shine Malam Ibrahim da shi ma kowa ya san shi duk duniya gaba da ya shahara. Malam Ibrahim, mun samu labari Sheikh Ibrahim akwai ababa da yawa da ya kafa da madadin suna na Sheikh Dahiru Bauchi wurin mahaddata na Kur'ani. Kan da kuke ganin mahaddata Kur'ani a ƙasar Najeriya a ƙarƙashin Sheikh Dahiru Bauchi, wallahi ba Najeriya kaɗai ya tsaya ba. Sheikh Ibrahim an je har Saudiya, har wurin limamin shugaba sarki na Saudiya an endorse makaranta da ake koyarwa a ƙarƙashin Sheikh Usman Dahiru Bauchi. Yau in za a yi batun mahaddata da ke ƙarƙashin Sheikh Usman Dahiru Bauchi, ba a batun Najeriya, ba a batun West Africa, ana batun duk duniya ne gaba ɗaya. Saboda na samu na ga wasu a nan America nan, a America nan na samu a nan akwai wani ma ɗan kasa, masallacin ɗan kasa, ƴaƴansu suna gidan Sheikh Dahiru Bauchi suna karatu. Akwai wasu a Ghana, ƴaƴansu na gidan Sheikh Dahiru Bauchi suna karatu. Akwai wasu marayu ne. Akwai all over the world, akwai 'yan Cote d'Ivoire, akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Niger, duka suna gidan Sheikh Dahiru Bauchi. Akwai wata ma da muka yi magana da ita, tana Europe, da ta kira ni ta turo min da video ‘'ya'yanta ƙanana. Wallahi wai ‘'ya'yanta sun fito karatu daga Europe take, wai sun fito karatu gidan Sheikh Dahiru Bauchi, sun haddace Kur'ani, yara ƙanana. To in ana batun wannan gida, ana batun the whole world kenan, duniya gaba ɗaya. Yau abin da ya sa na ce Nigeria, kan wani ya ce Nigeria akwai democracy a Nigeria, ina da hujja na. Shine Nigeria ana detect maka ne, detector ke aiki. Ina da hujja na. Me yasa na ce haka? Wanga abu mu muna ƙasar waje muna ji muna gani, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Gwamna a Najeriya ya iya ya sauke Sanusi, ya sauke sarkin Kano, kuma ya sauku. Kuma ya kuwa kuwan da aka yi duka ya je a banza, kuma ya sauku. Wai Najeriya akwai shugaban kasa. Me shugaban kasa ya yi? Me shugaban kasa ya ce? Kuma yau a Najeriya ya kamata mu sani, a duk duniya gaba ɗaya ba taba zuba yin kuriya, ba taba vote a mai da malami ya zama malami ba. Mu ba mu taba ji ba wai babban malami, shi dai wata sa'in a ce wai an yi vote an zaɓe limami, wannan yana hafkuwa. Amma a ce wai an yi vote an zabi malami ya zama malami, ba mu taba ji ba. Shi yasa shugaban kasa, gwamna a Najeriya, mu mutanen da muke kuwanga, mu ne masu zuba muku kuriya ku zama shugabannin kasa kuma ku zama malluma. Yau mun zuba kasa, mun zuba muku kuriya ne ku zama shugabannin kasa, a dawo a zo a walakantar da mu, ko dai a'a, wani ci gaba ake neman mu Najeriya? Shekaran jiya na nuna ga abin da ke faruwa a cikin Najeriya, ga 'yan fashi, ga 'yan rape, Ga 'yan zanga-zanga, 'yan rigima, 'yan kashe-kashe a Najeriya. Abinda gwamnatin Najeriya kamata ya mind, ya duba kenan. Amma ta dalili, ta me yasa za a shigo a ce yau, kamar irin yau ko ni za a shigo gida na ce wai za a zo a yi kame, ya kamata a nuna mini warrant. Me ya faru? Me na yi? Me ya faru? Kamar a ce wai Sheikh Dahiru Bauchi da yau yake da mahaddata da ake karatun Kur'ani domin zaman lafiyan Najeriya, domin zaman lafiyan ƙasa, yake da irin wayannan mahaddata. A shiga gidajensu, a shiga ɗakunansu, a je a yi kame a wuce. Wasu na kira wai har yanzu sun ji Sheikh Dahiru Bauchi ya yi shirin, bai yi magana ba, bai ce komi ba. Kuma inda Sheikh Dahiru Bauchi ya yi magana, wallahi da Najeriya ba a samun shi kan da yake, za a yi tashin hankali. Amma kaga babba mai hikima, she ya zauna shiru, she silent. To, yanzu ga kan da abin yake tafiya, ga inda abin yake tafiya. Kuma 'ya'yan nan 'ya'yan wasu ne. Kuma wasu cikinsu mun samu labari wai marayu ne. Marayu ne irin inda ba uwa ba uba. Wasunsu kuma akwai inda 'yan Boko Haram suka attack su, aka kashe iyaye, suka zo suka zama nauyi a kan Sheikh Dahiru Bauchi. Dukan suna cikin waɗanda aka kama. Shi yasa jama'a, ku bar in takaita magana na, mu ji wasu zance a bakin Sheikh Ibrahim. In Allah da mun buɗe telephone line, kowa zai yi kira, mu ma mu ji wani irin question za mu tambaye Sheikh Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, Allah taimake Shehu.
Yadda na yi ta jiran ka ƙarfe. Na'am.
Shehu, ka yi
Na yi ta jiran ƙarfe 4:30, ina da tafiya, akwai program da nake da shi a Neja gobe, saboda kai ka sa na son na yi latti.
Wayyo, ka yi haƙuri Shehu, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, shirye shirye mu kenan.
Eh, zan mu ya taƙaice dai mu ji abin da ake so.
Masha Allah. To, Shehu, mun san labarin kan da abin ya faru. To, amma ya ake ciki har yanzu? Shugabannin ƙasa me suka ce? Gwamna me ya ce ya kama 'ya'yan mutane har yanzu? Wani irin disrespect kenan a shigo gidan kamar Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, a shigo gidansa da sojoji har da tear gas. Shin akwai wani abu karkashi ne da mu ba mu sani ba? Muna son mu sani, Shehu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda ka faɗa, wannan abun ya ba wa kowa mamaki a Najeriya, inda za a zo har gidan Sheikh a kama almajirai. Kamar yadda kowa ya sani, Sheikh yana bin ka'idodi na duk abin da ya shafi gwamnati. Shi yasa su kansu gidan shugaban ƙasa na ƙasar sun yi mamaki cewa irin wannan abin da ya faru gaskiya is not normal. Saboda mu institution na Alkur'ani, yadda kowane university yake university shi, haka mu matsayin mu na karantar da Alkur'ani kowa ya san mu. Zaman lafiya da bin ka'idodi. Kuma kamar da ka faɗa, yawanci yaran nan akwai marayu, akwai wanda aka tada garin su saboda fadar da ake yi da sauransu. Kuma yadda ka faɗa, ba aiko mana cewa za a yi wannan abu ba. Ba gaskiya ta kowane ɓangare a cikin ƙasar, daga gwamnati, daga ko'ina, ana kushe wannan abun da ya faru, don kowa yana cire kansa daga ciki. To, inda muke ciki yanzu a Najeriya game da makarantar, mukan daman dai ba za mu yi, ba mu samu tarbiyya na zanga-zanga ba.
Masha Allah.
Don wanda kaga yana zanga-zanga, wanda bai san ina ya sa gaba ba ne, yana nema ne gwamnati ta masa. Mu kuma ba wajen gwamnati muke nema, wajen Allah muke nema. Muna addu'a irin wannan masifu Allah ya yaye su, Allah ya yaye mana addu'a. Abin da gani irin wannan daga Allah ne. Mu ko dole mu ƙara kusantar Allah ya yaye mana dukkan bala'o'i, kada maimaita mana irin wannan masifu na irin wannan da an ce masu bara yanzu kuma a bi har cikin gida, gidan ma je gida irin na gidan Sheikh a ɗebi yara a wajen kwanan su, wai don saboda wani abu COVID-19, za a mai da su garuruwansu. Domin ya cibin dai mun ga wa gwamnati ba yaron da za a mai da shi gida, don yaran da yawa wanda ba su da gida ne. Yanzu matsayin da muke da shi da su dai, muna ƙoƙari za mu rubuta musu takarda a rubuce, duk da su ba su rubuta takarda ba da za su zo. Yanzu in Allah da za mu rubuta musu takarda a rubuce, su yi musu bayani, mu je mu karɓo yaranmu, mu zo ko mu ci gaba da karatu mu yadda muka saba yi. Saboda wannan makaranta Ɗalibai sun fi 6,000 suke karatu a ciki. Amma da aka kawo dokan COVID-19 last year, Sheikh ya ce kowa ya koma garinsa, wanda yawanci a garuruwan su da muna da branches na makarantu. Yawanci sukan zo nan ne saboda gyara karatunsu da kuma koyon ɗabi'u inda da aka saba gidan manyan malamai ana kai yara su koyi halaye na zamantakewarsu cikin addinin Musulunci. Na'am.
To, masha Allah, Sheikh, ya haƙuri, da suka zo gida mun samu labari wasu wulga tear gas, kuma motocin polisai manya-manya da yawa aka zo. Shin da aka zo ba yi wani damage a gida ba, ba yi wani damage ba, ɓata komai a gida ba?
Wallahi ba damage kawai da aka sa musu tear gas, aka sa tear gas aka tashe su suna bacci, suna gudu cikin gida na zuwa na ɗaukar su. Amma gidan alhamdulillah babu wani damage da aka yi.
To, amma shai yanzu mun samu labari yanzu cikin maganan ka ce za a zana wasika a aika a je a kwaso yaran. Amma mu mun san cewa kamar tear gas, a wulga mutum tear gas, ba yanzu ba gobe zai yi mai yaro illa, zai iya affecting yaro. Shi wannan government nan da ya wulga ba ya su wannan government on that tear gas da ya wulga yara suka shaka domin zai iya affecting yara.
Wallahi mutane da yawa sun ba mu a constitution na Najeriya muna da iko mu kai su ƙara, mu yi damage, tambayan damages da yawa. Amma duba da amfani. Kawai mu dogara da Allah ne, mu ajiye wannan kan wata jarraba ce daga Allah, mu dangana ta daga Allah, to Allah kada sake maimaita irin wannan abu. Don yawanci waɗansu dama yan gwamnati abin da suke so kenan, a ce mu da su mun je kotu akan wani abu. Wato mu kuma mun fi ƙarfin su a wannan. A'a, ko kuma a je wajen yaran su, su ne alƙalan. Daga sun kafa wata doka mai ƙarfi shikenan an kulle mu. To amma mun sa kan ka'ida muke tafiya. Allah shine zai taimake mu. Lallai an yi damages da ya kamata, su kan sun sani damage shiga gida ma kawai baka rubuto warrant ba akwai laifi a ciki. Ka zo ka sa tear gas, ba sata suka yi ba. Ba ta da suna bacci. Me ma ya kawo tear gas? Ka tashe su mana kawai ka sa su a mota. Haka duk wannan bai zo ba, amma wataƙila yana da alaka da kwanan baya da muke security suna aikowa cewa ana son a tada wani rikicin addini a Najeriya. Wataƙila da su mutanen nan sun bi sun ɗauka mu gidan Sheikh Dahiru ba mu da almajirai, ba mu da ladabi. Wataƙila in mun ji an taɓa gidan Sheikh za mu tayi daga zanga-zanga a gari, a yi ta faɗa ko a yi waɗansu kone-kone ko a yi waɗansu abubuwan da ba su da kyau. To alhamdulillah mu muna da tarbiyya na addinin Musulunci, mun san komai daga Allah ne, kuma muna jiran mu ji shugabanninmu me za su ci. Babu wata da kuma shi kullum yana magana cewa kar a yi tada hankali. Kuma abun mamaki, mutane za su tambaya me yasa Sheikh bai yi magana ba. Ai Sheikh abin da za a yi magana saboda makarantarsa ne, gidansa aka ji. Amma da ka taɓa wani gida a wani gari, ko a Maiduguri ko a Yobe ko a wani kaji an taɓa almajirai a wani gari bai shafe shi ba, to nan ne zai tashi ya yi magana. Amma yanzu shi aka shafa, na tabbata ya yi haka ne ya kare barwa Allah, Allah zai kare mishi. Da mutane za ta mamaki me yasa already da ya yi magana saboda makarantarsa ne, gidansa aka ji, to wa zai gaya wa ya isa a faɗa? Da haka ya yi shiru ya bari. Ma alhamdulillah abin da yana tafiya saboda kowa muna gode wa Allah, muna gode wa ƴan uwa gaba ɗaya daga ko ina inda baka da ana ta aiko jaje cewa wannan ba dai ba su dai nasara ba. Kuma muna ganin Allah ya taimake mu, wannan abin shine zai ga ƙarshen ma wulaƙanta almajiran. Don yanzu mun yi musu officially su bar mana almajiran mu, inda baya yanzu zai zama official a gidan gwamnati. A dai sai kenan ba za a ƙara taɓa inda almajiran mu suke ba. Su ma sauran almajiran za mu bi makarantu, mu bi su bi ka'idan da suke bi din. Mu kuma a kama da ƙungiyar da babba mai ƙarfi wanda Sheikh Dahiru yake shugabanta, za mu rubuta takarda a wannan matsayin shi ya kuma da duk inda ka almajiran ma suke, a bi dokokin da muka bi a bari ake addu'ar Alkur'ani. Saboda matsalar mu a Afirka, musamman ƙasa ta da na sani Najeriya, makarantar firamare school babu addini a ciki. To addini ko dole ne a yi shi. Boko kuma a ƙasashen mu nan wani baka yi ba za ka samu matsayi a ofis ba. Ko ƙarfi sai yaro ya je makaranta rabi, ya tafi boko rabi. To kaga mu inda za su taimaka su dawo da karatun addini primary school kamar yadda muke da wata ne gwamnati yanzu, da safe an zo a yi karatun addini, in an je break a dawo a karantar da su primary su. To na tabbata mutanen da yawa ba su kai 'ya'yansu wani gari don karatun Alkur'ani ba. Dole ne a yi karatun Alkur'ani. Muna kira dai da gare su, wannan babban kuskure ne a sa masu karatun Qur'ani a gaba. Bayan Allah ya ba mu arziki a Najeriya, da arzikin da ake biyan makarantun boko, Da arzikin da ake biyan sauran, ya kamata wannan arziki, mu ma 'yan ƙasa ne, masu karatun addini na 'yan ƙasa ne, a zo a duba a gina musu makarantunsu, a biya malamansu, a ba su abinci yadda ake ba sauran yara, saboda wayannan su ne yaran gobe. Mu yanzu nan ga alhamdulillah, yaran mu yanzu muna da professors, muna da doctors, muna da komai, muna da immigration, muna da irinka. Kana America, me wani dan boko zai nuna maka?
Masha Allah.
Waye ka fi shi kuma ga addini a jikinka.
Masha
To irin ku haka muke so. Gashi ka je turan, amma haka ajiye ka da wanda bai yi karatu na makarantar mu ba, sai ga ka fi shi.
Masha Allah.
Saboda shi ya zo gaban hauka yake, amma kai ka san rayuwa ya kawo ka da wannan kadai muke so.
Masha Allah.
Ko ina haka memba din mu a gaishe mutumin kirki.
Masha Allah.
Haka ake so.
Masha
Shugaban mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ummatu kaziyana sukan ila hadrat rabbir rahim. Yace umma Allah, abin da shehu ko yake nufi, duka al'umman Allah, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ya tura su halaran Allah, a halaran Allah. Shine ma'anan addini din. Alhamdulillah, mu dai ba za mu bar wannan karatu ba. Allah ya saka iyayenmu da alheri.
Amin.
Hakika iyayenmu, mun gode, mun gode. Ba mu ce cewa mun tabbata kun taimake mu da ba ku bar mu a farko kuka ce mu je mu yi bokon nan ba. A'a, kuka sa mana addini, sannan kuma yanzu da kashe mu da kanmu muka je muka koyo boko da kanmu. To wannan shine abin da muke kira da da yan uwa.
To Maulana Sheikh Ibrahim, baka ganin cewa kaman a ce yau a duba the whole mighty kaman Sheikh Dahiru Bauchi da ke yau, ka yadda baka yadda ba, ya yadda bai yadda ba, yau wallahi suna cikin masu riko na Najeriya. Saboda yau haddan Qur'ani ma da wasu ababa, yau Sheikh Dahiru Bauchi a Najeriya kakaf gaba ɗaya wallahi yana da say.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a ce da whole mighty Sheikh Dahiru Bauchi an shiga gidansa an kwashe almajirai an wuce, she a ji shirun kawai an je an karbo almajirai, ba iya an yi komi ba, ba a ja kunne ba. Kana ganin cewa kamar sauran ƙananan makarantun nan su ma suna safe, saboda inda an yi an taba Sheikh Dahiru Bauchi, shi dai sauran ƙananan almajiran da ya shiga tattaka su, a tattake su kenan gaba ɗaya yayi. Ko dai ya ka gani?
Alhamdulillah, da zuwan nan bawan Allah ya zo ya yi magana, ya ce Allah ne yake son ya kawo ƙarshen wannan masifa. Inda Allah yana so sai ya bar su fara da ƙanana din. Kamun su taba babban sun riga sun yi barna. Amma yanzu suka taɓa mu direct, sun taɓa ainihin wajen, muna yan uwa albishir cewa Allah ya kawo ƙarshen taɓa almajirai a Najeriya.
Insha Allah.
Saboda yanzu za mu tashi, ba wai shari'a, za mu je gaban su ne mu gaya musu gaskiya, we are institution.
Very good.
Yanda suka bar kowace makaranta ma su bar makarantu.
Very good.
In sun dawo da yara makarantun boko ma, yara su dawo makarantun Qur'ani. In an ce a wanke hannu, a wanke hannu, a sa abun hanci, a sa abun, duk abin da ke faɗa a makarantun su mu faɗa rashin lafiya ne suke faɗa. Sai mun rashin lafiya ne, mu ba doktoci ba ne, mun biye musu, amma muna musu albishir, duk wanda yake makarantar Qur'ani corona ba ta kama shi ba, ko a ina yake. Kai karatun Qur'ani ka tashi ka gama, Allah da Qur'ani, Allah ya ce fi shifa'un, kowane ciwo yana da magani a cikin Alqur'ani. Duk inda mutum yake kanta Alqur'ani, corona ko ta shiga za ta fita. Mu wannan mun yi imani da shi. Amma tunda ba doktoci ba ne, mun biye musu yanda suka ce mun yi, an ci a rufe, an ci a rufe, an ci a wanke hannu, a wanke hannu. Ciwo kuma daga Allah ne. Muna fata Allah ya yi wa duniya gaba ɗaya wannan annobar da ake cewa annoba ce, Allah ya yi ta, ya yi mana dukkan masifu. Kuma mu dai buɗe idon mu musulmi, mu buɗe idon mu ƴan uwa. Wannan bala'i fa da yake shigowa, mun san bala'i daga Allah ne, amma akwai dalilai da suke sa Allah ke kawo. Saken mu da muke bari, muka bar al'amarin iyaye yanda da suka riƙe duniyar a hannunsu.
Jama'a mu ya haƙuri, network problem.
Wato
Bismillah.
Ma'ana suka ya faru, amma muka koma ga Allah muka riƙe shi duka, Allah zai kawo sauƙi wa duniya gaba ɗaya.
Insha Allah. To, Shek, Shek, mun samu labari kwanaki da shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari da ya je hutu a gidansa, ya aiko ya ga shehu ko da su gaisa da shehu, ya aiko haka.
Na'am.
Shi sa jin wannan magana kawai kana ganin akwai mu'amalan kirki a tsakanin shi da shehi, yana respect shehi sosai. To yau a ce yana shugaban ƙasa na Najeriya wannan abu ya afku, me ya ce, wani mataki ya ɗauki?
Hakika akwai alaka mai kyau tsakanin shehi da shugaban ƙasa. Lokacin da shehi zai gan shi yana zuwa da ni. Wannan magana da aka yi na zai je gan shi nan, ni ya tura na je na gan shi a Daura. Lallai mun je mun gaishe shi, mun masa ta'aziyoyi. Kuma game da maganar makarantu, na tuna zamana da muka yi da ni da shi da Sheikh da wani gwamna daga arewa. Na ce masa, ranka yi da abin da ya kamata, kamar ana yawo ana kama almajirai, ya kamata mu yi wani programs Ka haɗa da CBN, ana ba da bashin noma, a ba wa ƙungiyar almajirai bashi na noma. Matsayinka na shugaban ƙasa, ka ba da umarni a kowane state na arewa su ba mu hekta, akalla hekta 20,000 ko fiye da haka, a raba wa almajiran nan su riƙa noma, ga bashi da bashin banki. Kuma a yi wani program da za a tsaya a taimaka musu. Wallahi sai ƙirƙire da dariya, saboda gwamnan da muka je da shi sai ce, "Ranka ya daɗe, ni ne zan fara yin launching din wannan abu a state ɗina." Sai shugaban ƙasa ta, "Malam Ibrahim, ka ji son kai ko? Ka ji wannan gwamnan wai daga wajensa za a fara." To shi shugaban ƙasa a masa uzuri na shekaru da rashin lafiya. Saboda yanzu yadda yake nan yana neman masu taimaka masa ne. Na tabbata shi ba zai sa a yi haka ba. Kuma ai ran da abin ya faru gidansa na kira, suka bani haƙuri cewa ba su ba ne, gwamna ne. To gwamna a Najeriya, wato a state ɗin shi an ba shi wani power, yana da power yayi abubuwansa a state ɗin shi. Amma shugaban ƙasa na shiga. Amma shi shugaban ƙasa Buhari kowa ya san shi. Da za ka kama ɗansa yau ka yi masa wani abu, Buhari ba zai aika ce ka sake masa ɗansa ba. Shi bai shiga har waɗansu hulɗan da ba abun nan ɗin shi ba. To amma na tabbata ya dai san cewa abin zai zo ya ga duk abin da wannan ka baya abu ne wanda kowa ya ji, kowa hankalinsa ya tashi. Kuma abu ne da bai kowa suna kira ma san ya aika. Za a ga wani gwamna ya je jiya wajen Sheikh, na san ya aika ba wa Sheikh haƙuri cewa shi ba polisinsa ba ne. Wannan policy ba na gwamnatin Najeriya ba, na shugabancin na, amma karin matsalar ƙasar mu, gwamna yana iya yin abin da yake so a state ɗin shi. Gwamnatin tarayya tana iya sa ido ta masa magana in ta ga, domin gwamnatin Buhari an san shi, shi bai shiga, bai shi gida, amma muna tabbatar mutane mu muna tare da shi, kuma yana tare da Sheikh, kuma duk waɗannan shawarwari yana ƙoƙari ya shigar da mu. Na kusa da shi ne waɗansu masu irin wani ra'ayi na duniya wanda su watakila suna da wani ra'ayinsa ba na ba ko ba nashi ba suke da matasan da shi sansa ne. Na tabbata Buhari ba zai ci a kama almajirai ba, ba zai ci a kore su ba, zai gina musu wani babban makaranta ne a bayan gari, ya ce a tara su a ciki, ana ba su abinci suna ci suna karanta Alkur'ani. Abin da yasa yake karatu Alkur'ani, bai da kuɗi abinci yake yawo yake nema don bai da shi ne. Mu alhamdulillah amanan da Allah ya ba mu shi ne makarantar Alkur'ani.
That's very good.
Maulan mu Sheikh Allah ya yake mai da su hostel. To kaga duk irin wannan abu shi dai yana taimaka na shi ɓangare. Sauran mutane kuma duk wani wanda ya ga zai iya taimaka wajen ciyar da yara, gina musu hostel da wannan duk muna maraba da shi. Eh, ka ji kenan. Ma dai gaskiya muna da kyakkyawan alaka da gwamnatin tarayya.
Masha Allah. To amma Sheikh Ibrahim, ka yi magana ka ce shugaban kasa Muhammadu Buhari baya shiga a cikin abin da gwamnatocin kasa suke yi. Kaga wanga abu yana affect din mu, mu da muke kasan waje, she muna ganin cewa Najeriya ba a democracy a cikin Najeriya. Saboda kwanaki mun samu Ashahi da kansa ya yi magana, amma gwamnati Ganduje bai ji wa Shehi ba. Gwamna ya iya ya sauke sarki. Gwamna na iya yin abin da ya ga dama. Yasa mu da muke wajen nan ba mu ganin Najeriya kamar akwai democracy a cikin Najeriya. Wanga abu yana iya yana bata mana wuri. Sa'annan wanga muna son da ka ɗauki ko da minti 2 ko 3 ko 5 kai ka ba da shawara wani irin speech za ka bayar a zuwa da government da ke Najeriya.
To, shi ka san al'amarin siyasa da mun bi wannan al'amari ne wanda mu ba mu san shi ba a ciki, amma daidai gwargwado irin na mu ya ji tsoron Allah a riƙa yin abu wanda duk abun da ya ja wannan masifar kai haƙuri, rashin kara shugabanninmu nan ba su yi karatun addini ba ne tun suna yara.
Very good. Very
Duk wanda da yawanci masu yin wannan abin ka karɓe su, tarihin su zaka samu suna yaran nan ba addinin su kanta ba, bokon ne ƙarfi ya fi karatun addinin ƙarfi, shi yasa suke wayannan abubuwan. Ita kuma Najeriya ka san yadda take, a ɗaya wajen ɗaya an haɗa wataƙila interfering din na gwamnati ta fito fili ta shiga ta ɗauki wannan abubuwan, sarki tsakaninsa da gwamna ne yake yi. Amma gwamnatin tarayya ta irin nata abu. Kuma dai irin halin shugaban ƙasar ne na yanzu, shi bai son shiga irin wannan abubuwa kuma da irin shekarun da kuma halin sa haka Allah ya yi shi. Amma dai muna kira ga duk wanda mulki yake hannunsu su ji tsoron Allah. Su sani cewa zaɓen ku aka yi shekara 8 ne fa in ka daɗe. Bayan ka daɗe da ina gaya wani gwamna na ce in sunan ka yanzu Almaliku ne, sunan Allah ne a jikin duk wanda ya taba ka ma za ka ce a yaro suna mun roƙon Allah ma baya kama ni. Me a yanzu Allah ya baka auren suna ne. Ka tuna fa yanzu in ka ce ayi za a yi. Yanzu gwamna ya ce a kashe za a kashe.
Na'am.
In ya ce ayi za a yi. Saboda Allah ya ara masa wannan sunan Maliku din. Yana sauka Yana sauka bai isa ko a gidansa ya ce ayi wani abu ba yi.
Na'am.
To ya sai lokacin da yake mulkin Allah ya ɗaukake shi, in bai yi aikin Allah ba, dan da ya sauka kurkuku zai tafi. Kaga daga sun kare ake kai su EFCC, ana walakanta su, ana ci musu mutunci, saboda lokacin da suke mulkin sun manta Allah, sun yi zalunci. Akwai wani gwamna ma da aka yi shi lokacin mika mulkin ma ya ce mataimakin sa ya mika mulkin, kowa ya ga ya ɗauki katifarsa da jakar shi ya tafi prisoner direct EFCC, ya ce ya kawo kansa don ya san za su neme shi, to kar su bata masa lokaci, gashi ya kawo kansa. To duk irin wannan ne, mutum ya ji tsoron Allah. Kada zamanin don Allah ya baka aron lokaci kai ta cin mutuncin mutane akan wannan. Kai yau kanka wa'azi, masu mutunci ka ba su mutuncin su, masu haƙƙi ka ba su haƙƙin su, abin da kuma kai baka iya ba ka tuba wa Allah su maka a taimaka maka. Wata da mutumin kirki ai wani mutumin Allah ne, sai dai in abin ya fi ƙarfin sa. Ba ma ba kullum ai ta tsine maka ana ta maganganu cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza ba. Mutum ya ƙoƙari ya zo mutumin kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata gawa ta wuce ya ce wajabat, wata ta wuce ya ce wajabat. Aka ce ya Rasulullahi, ce wannan ta wuce ana mata addu'a, ana mata addu'a, ana faɗan halayenta masu kyau. Yace aka suka ce wajabat, ta tabbata, shaidun mutane ya tabbata kanta. Wannan kuma ta wuce ana ta ce ha ai an mutu, ba ga wahalan ba, ya ci mutuncin mutane, ai yanzu ya tafi gaban Allah. Shi ma aka ce wata saboda mutum ya gyara tsakaninsa da Allah, ya ji tausayin al'umma. In Allah ya baka mulki, ka ji tausayin mutane, ka kyautata rayuwa, ka kyautata wa mutane, banda cin mutuncin wanda Allah ya riga ya mutunta ka abun nan, musamman kuma ka tsaya wa addini, musamman Alkur'ani. Wannan ake ta su to ana ta bara bara, to kuma su kuɗi masu ci abinci su yi karatu.
Amma Shehu, last question na da ni zan tambaya jama'a, mun buɗe telephone line, kowa zai iya kira +1 929 389 8746. Shehu, abin da nake tambaya na ƙarshe shine shin ana zuwa tun da aka kama yaran, ana zuwa aje a ga yaran, ana duban condition yaran, lafiyan yaran, yaran kuma suna lafiya dai wayanda aka kama su ko?
Eh, ana zuwa ana duba su.
Na'am.
Ana zuwa ana duba su, suna lafiya lau.
Masha Allah, masha Allah. To jama'a, muna tare da babban shehu.
Sai dai yanzu wani question guda, wani abin da yake da alfarma.
Na'am. To.
Na ga maka muna cikin wannan abubuwa din. Akwai takarda da aka turo min wanda zan rubuta in gyara in sa hannu a mayar don a ji a ɗauko yaran. Ko ana iya yanke abun naka don na ga za ta turo mini a waya, sun gama takardan.
Okay, to jama'a
Sai sai ɗin ta tura, za a kai gidan gwamnati ne saboda za a sako maganan yara ne.
Masha Allah, jama'a Shikenan, ba za mu ɗauki kira ba. Mun gode wa Malam Ibrahim sosai. Jama'a, kowa ya ɗau niyyar shi a cikin zuciyan shi, kowa ya ɗau niyyar shi na bukatunsa da yake nema. Za mu daga hannu Shai ya mana addu'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kai kuma da kake wannan ƙoƙari, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, shehu na.
Duk wanda yake jin mu wannan abu da kake, Allah ya taimake ka.
Amin, amin, shehu na.
Allah ya kara maka ƙarfi, abun da ya zama kamar CNN, ya zama duk duniya ka zama wakilin mu, duk inda wani abu kana taro kana faɗan halayen mutane don a samu a haɗa kai.
Amin, shehu na. Amin, shehu. Amin, shehu na.
Babban abin da za mu yi, Allah ya haɗa kawunan mu.
Amin, shehu. Amin, amin.
Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu.
Amin, amin.
Allah ya yi mana wannan masifa.
Amin, amin.
Wannan cututtuka na corona da sauransu, mu yawaita istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah da yawan kula'uzai da hasbunallahu wa ni'mal hawla wala quwwata, da niyan Allah ya yi mana, ya yi duniya gaba ɗaya wannan masifa.
Amin, amin.
Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. السلام alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode Shek, mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode, Shukran.
Assalamu alaikum, mun gode. To jama'a, insha Allah inda muka tsaya kenan. A'a, ba za mu doki kira ba jama'a bayan shayi ba. Don Allah masu kira ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na gana ta kira tun da zu, laifina ne da nace a buɗe hanya. Domin abin da za a tambaye shi, abin da zai je yayi yafi abin da za a tambaye shi. Abinda za a je a yi yanzu, za a je a an kare lata, zana wasiƙan da za a je a ɗauko yaran. Alhamdulillahi jama'a, kowa ya murna. In Allah ya in an samu yaran, an kawo yaran kuma da ikon Allah za mu ya ƙoƙarin mu interview yaran kan kansu, yaran da kansu. In Allah ya da za mu interview su, mu ga sun zo gida, mu ga cewa yaran suna lafiya sosai. Ko da yake shehi ya ce mu yi haƙuri, mu yi shiru kan kowa ya zanga-zanga, abin da ya kamata a yi kenan, amma rai ya ɓata, gaskiyan Allah rai ya ɓace sosai. To Allah ya ba mu sa'an wayannan ababa. Ai Allah, na ga jama'a kira kuke ta yi ko kira kuke, an riga an cika da addu'a. Ku yi haƙuri, in muka zo interview yaran nan, wala Allah za mu ɗauki kira wannan lokaci in Allah ya so ya yarda. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.